وسهلا يا رمضان، شهر التوبة والغفران. مرحبا بك رمضان، رمضان شهر الذكر والإحسان. أهلا وسهلا يا رمضان، شهر الصدقة والإكرام.
الشيطان الرجيم.
مرحبا بك رمضان رمضان.
بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآله الطاهرين. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya nuna mana wannan rana a cikin wannan wata mai alfarma, wato watan Ramadan. Insha Allahu za mu yi amfani da wannan dama domin yin takaitaccen bayani dangane da abin da ya shafi shi wannan wata na Ramadan, na dangane da maganganu masu girma wayanda suka fito daga a'imma Ahlul Bait alaihimus salam. Duk da malamai ba su gaza ba, ko mu ce ba su gajiya ba, wajen bayyana ma al'umma fifiko da mahimmanci na wannan wata ɗin mai alfarma. Insha Allahu mu ma za mu iya bakin ƙoƙarinmu na faɗin wasu abubuwa da muka ji daga bakin malamai. Abu na farko da za mu yi magana a kan shi shine, bayan mutum ya yi niyya na shiga wannan wata mai albarka na azumin Ramadana, abu na farko da ya kamata ya riƙa shine, tunda mutum azumin maka da yawa ko kuma watan azumin maka da yawa sun gabace shi a baya, ya ɗaukan makan shi cewa wannan Ramadan ɗin shine mafifitar Ramadanoni da suka gabata a gare shi ta fuskacin kyautata ayyuka. Mutum ya san ayyukan da ya gabatar a Ramadan ɗin da ya gabata. To a duk lokacin da zai gabatar da wasu ayyuka a wannan Ramadan ɗin, ya tabbatar da cewa mafifita ne akan waɗanda suka gabata. Wannan shine zai tabbatar da cewa lallai mutum yana samun ci gaba a rayuwar shi, ba ci baya yake samu ba. Lallai iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sun mahimmantar da wannan watan mai albarka, mai girma kuma mai mahimmanci. Maganganunsu suna tabbatar da cewa lallai wannan wata mai girma wata ne wanda ba shi da kwatankwaci a cikin watanni da muke da su na musulunci, na daga fifikon shi da kuma matsayin shi. Shine wata ɗaya tilo wanda Allah Maɗaukakin Sarki yake yin bonanzar gafara zuwa ga al'umma ga baki ɗaya. Ake yafe ma mutane zunubansu wanda suka aikata a baya da kuma wanda za su aikata a gaba. Kuma wata ne wanda ake ‘yanta mutane daga shiga wutar jahannama. Wannan dukan shi ya zo a maganganu na a'imma alaihi salatu wassalam, wanda kuma shine maudu'inmu wanda za mu tattauna a wannan bagire ɗin. Wannan watan mai girma shine watan da al'ummar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam suka sami fifiko da shi akan sauran al'umma waɗanda suka gabata. Mutanen da al'ummar da suka gabata ba su samu kamar wannan wata ba da Allah Maɗaukakin Sarki ya fifita al'ummar Annabi da shi. Inda za ka tabbatar da haka, sai inda al'umma suka haɗa a wani bagire wanda suke rayuwa a cikin shi. Za ka ga kowa yana yin ƙoƙari, yana gogoriyo a wajen tabbatar da abin alkhairi ga ɗan uwan shi ta fuskacin sada zumunci. Za ka ga a tsakankaninsu suna sada ma junansu zumunci. Ta fuskacin sadaka, za ka ga sadaka takan faru tsakankaninsu. A irin wuraren da muke rayuwa, za ku ga musamman idan har lokacin shan ruwa ya kai, wasu suna yin ba da gudunmawoyi iri daban-daban. Wani gudunmawar da yake badawa, za ka ga shine ya dafa ma mutane abin da za su yi buɗe baki da shi. Wani kuma za ka ga gudunmawar da yake badawa shine gyara ma mutane abubuwa na al'amuran yau da gobe. Har a irin rayuwa ta tafiye-tafiye da yawa, za ka ga da a watan Ramadan idan an samu mai yin tafiya, a cikin motar da yake take wani zai ce ya biya mai kuɗin motar da yake zai yi wannan tafiyar da shi. To Allah subhanahu wata'ala ya fifita al'umman da wannan Ramadan din ne, sannan kuma ya sanya mana soyayyar shi Da kuma neman abin da yake cikin shi na daga gafarar zunubai da kuma abubuwan da suka yi kama da haka. Hakan yasa al'umma ba sa wasa da shi ainihin wannan wata ɗin na Ramadana. Falala da fifiko na watan Ramadana ta zo da yawa daga bakin a'imma alaihimus salatu wassalam. Amma za mu buga misali da guda ɗaya a wannan muhadara ɗin, magana ɗaya daga cikin ma'asumai alaihimus salam ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam da yake cewa, kafin mu faɗa maganar Annabi, za mu yi shimfiɗa da ayar Alƙur'ani mai girma da Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa: fa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiya. Duk wanda ya zamanto mizanin shi ya zamanto kyawawan ayyukan shi ko kuma munanan ayyukan shi sun rinjayi kyawawan ayyukan shi, to makomar shi ita ce hawiya. Hawiya kuma ita ce wutar jahannama. To a wannan hadisi na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai manzon Allah yake ba mu wata hanya wadda za mu girmama wannan mizanin namu, ya zamanto kyawawan ayyukanmu su ne suka rinjayi munanan ayyukanmu. Ƙala Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam: man akthara fihi min salati alayya thaqala Allahu mizanahu yawmal qiyamah. Duk wanda ya zamanto ya yawaita salati a gare ni a cikin shi, shi watan Ramadana kenan, to lallai Allah Maɗaukakin Sarki zai nauyaya kyawawan ayyukan shi akan munanan ayyukan shi ranar alkiyama. To kun ga wannan babbar dama ce zuwa gare mu na yawaita salati ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wadda ita ce za ta zame mana tsira a gobe kiyama. Mizanin mu na kyawawan ayyuka ya zamanto ya rinjayi mizanin mu na munanan ayyuka, sai ya zamanto muna daga cikin wayanda Allah zai mana kyakkyawan makoma, ya zamanto makoman mu ita ce aljannar mai girma. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya yi albarka a gare mu, ya karɓi ibadunmu na wannan wata ɗin da muka gabatar, sannan kuma ya yafe mana zunubanmu baki ɗaya, ya sa muna cikin ‘yantaccun bayi wanda aka ‘yanta a cikin wannan wata ɗin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
أشكر الله، أصلي وأدعي، وأدعو الله أن يغفر لي، وأدعو أن يتقبل عملي، وأدعو ربي أن يدخلني.